بسم الله الرحمن الرحيم. السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafin Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Ahmad bin Salih. Rewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato ƙara wa juna ilimi ko saɓani ilimi, sabubban da ke kawo shi da irin matakin da ya dace mu ɗauka. Tun daga darasi na mai iya yiwuwa darasi na gaba bayan na yau na 13 sai mu ɗau shiga cikin wa mawqifuna min ɗauka, amma duk wannan karatun akan asbabuhu ne, tare da cewa a cikin sabubban nakan shigo da bayanai na da munasaba ɗin. Mafhum? Muna farawa da addu'a Allah ya sa abin da muke karanta a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Ina tissue paper ne da na tambaya? A je ko a mota a ɗauka mana. Yayi da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kalin an kawo mai laifi gaba gare ku yayi kisan kai ko ya zalunci, ba za ku bari ya tafi a banza ba. Ba irin yanzu da ake compiling list kowane iri ba, duk laifin ka sai a ce an yafe, ba daidai ba ne. Encouraging wasu laifin su ƙara laifi ne, musamman laifin da ya shafi ƙwaya da kisan kai, musamman kisa na ganganci, ba wai na tsautsayi ko wata jarrabawa ba. Wajibi a kiyaye. Legislators dole a yi dokoki, a yi oversight duk dokar da take ta hukunci akan wanda ya ta'addanci ko abin da ya kama da haka daga.
Dukkanin in akwai manufa fa, wallahi ba zai gagara ba. In kowa zai da tuntunin an magance shi. Amma hatsarin talakawan yake shafa, ba elites ba. Elites idan suka ga ƙasar ba daɗi, wani in ya sulale bare. To Abuja ma ina amincin yake yanzu? Ba sai wanda Allah ya kare ba. So waɗannan harkoki da suke faruwa akwai tashin hankali. Abin da za a yi na barazana babu wanda a duniya ban gani ba. Jarabawa akan wannan abun akwai ran da ake ce mun in ban janye dokar yau ba gobe dai da dama na irin wannan ai ba mu janye din ba. But ne da wurin muna gani za a yi kidnapping mutane, su ba za su zo su nemi taimakon yaya za a yi. Abin da kawai muka yi, mun ba su platform na su yi, amma ba mu da ikon tilasta musu don ba aikinmu ba ne, aikin tsaro ba namu ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa Allah ya shirye su. In ba za su shiri ba, ko ina suke, Allah ya mana maganin su. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. An kashe shi. Shine shugaban musulmai ɗalibai na jihar gaba ɗaya, Alƙasim, makarancin Ƙur'ani ne. Allah shi samu wanye lafiya, Allah ya aminta. Asababu sabi, na ga Fadilatu Sheikh Ibrahim Duguri a nan Neja State. Akwai fasarautun ashe da yawa. To Allah ta'ala ya sa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Abubuwan da ke sa saɓani. Mafhum? Tayyib, mun faɗi guda shida yau, ba sai mun maimaita ba tunda muna ta maimaita su a karatun. Suke faɗi abin da ransa yake so. Allah ta'ala ka gyara mana ƙasar mu. Fa'ifan ko kuma hadisin ya inganta ma yana iya faruwa insha Allah ta'ala. Kuna tare da shi ko? So you are welcome insha Allah. Muna tare da a Ƙur'ani, amma a wurin da ba nan ne yadda ya dace a kafa hujja da shi ba, ta ɓangaren da hujjan ba ta dace da wurin ba. Ba dole ya gane ba. 2000 and a Jidda sai na ga wasu 'yan Najeriya suna ta shan taba. In suka ga wurin ko da wannan faran manyan rumfunan nan aji a zuba ku a wurin, abin da ba shi ke cewa wai ɗiban karan mahaukaciya. To da na fahimci wanne ya kalli wannan, wanne ya kalli wannan, sai wani a cikin su ya alkafura, ko in ce al'imani, sai al'imani sai ce akar makalla gaskiya mu muke ɗauko ƙurai. Na ce mu je ƙarshen Suratul Furqan.
Astaghfirullah. Shikenan sai ya tsorata wai an kira masa taba a Qur'ani. Ni kalmar taba ce. Taba a wurin Bahaushe shine abin da ake zuƙa. Illa man taba, sai wanda ya tuba. So ni dai na kamar kalmar tuba ne don ya tuba, shi kuma sai ya fahimci taba ake nufi. Akalla dai ni ma na samu na dan zille go. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Shi yasa wani lokaci idan za ka yi magana da mai ilimi hujja kake bayarwa, amma mara ilimi ko jahili wani lokaci sai da dabarbaru. In ba da dabara ba sai baka wahala matuka. Amma ina ka masa wannan shi kenan sai aka wuce wurin. Kaga dai na tona kai na asiri yadda na masa dabara ko? Amma dai in Allah ya taimaka suka daina shan taban, ai an ci riba ko? Kuma ko a likitan The Federal Ministry of Health warns that tobacco smoking is dangerous to health. Saya. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce a wannan babi wa hadha kathirun jiddan. Wannan misalai suna da yawa sosai. Kamar yadda muka sani, hadisai suna kasuwa kashi kaman uku ne. Akwai sahihun, na biyu akwai da'ifun, na uku akwai mawdu'un. Al-kadhib ko awi tuhuma bil kadhib ko awi fisq ko malla ne a wurin malaman hadisi, ko kuma muttahan bil kadhib, ko kuma fasiki. Ko ba adali ba, saboda akwai sharuɗan karɓar labarin wanda ya ba da labari a addini, bare mafi girman labari. Da maganarsa. Mafhum? Tayyib. Don haka malai ya ce wa hadha kathirun. Ay amthilatul istidlal bil hadith ad-da'if, shine misalan da ake kafa hujja da hadisi mai rauni. Fahimtar cewa salatu tasbih ko salatu tasabi mustahabbi ne a yi ta ko sunna ne a yi ta. Sai ya ce yana ga wannan shi ne daga cikin misalan kafa hujja da hadisi mai rauni. Abinda muke fahimta daga wannan jumla shine fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana ga cewa salatu tasbih bata inganta, yasa ya kafa hujja da wannan. Salatu tasbih asalinta ta zo ne a hadisai. Na farko, babu hadisin a Bukhari da Muslim, babu shi a cikin Muwatta ta Imamu Malik. A magana mafi inganci babu isnadi mai inganci ko a wurin Imamun Nasa'i rahmatullahi alai. Wannan suna daga cikin mafi darajar kutub na hadisi. Amma an samu Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadisi na 1297. Haka Imamu Turmizi rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadisi na 1387 da sauransu. So mafiya yawa sunan na Imamu Abu Dawud da Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai akan samu hadisai ingantattu da yawa, akan kuma masu rauni su ma da dama. To sai zama su suka ruwaito hadisi din. A hanyoyin hadisin babu wata hanya ƙwaya ɗaya da ta tabbata cewa ba ta da take da cikakken inganci. Hanyar da take da Radiyallahu anhu da ya koya wa ɗalibinsa Ikrima bin Khalid. Wannan hanyar ita ce mai ɗan dama dama, amma ita ma cikin isnadinta akwai matsala, tare da cewa waɗanda aka zarga isnadin ba su da matsala ta adala a wannan isnadi, sai dai akwai matsala ta memory, kamar yadda shi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya faɗa cikin Fatawa Rabigh, fatawarsa ta biyar. So ya yi magana cewa cikin isnadin akwai matsala. Ba yi da hadisi ɗaya da zaka ce hanyar ta tabbata ta inganta, amma wanda suke ga inganta suna ga hanyoyin da yin an tara su. Kula ga wannan, shi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah bai yadda da ingancinta ba. Shine ya ce siffata wa huwa ayyu sallil insanu raka'atayn, mutum yayi sallah raka'o'i guda biyu, ya qara'u fihima bil Fatiha, a ciki zai karanta Fatiha, wa yusabbihu 15 tasbihatan, sai yayi tasbihi guda 15, wa kadhalika fi ruku, a ruku'i ma zai tasbihi, was sujud, a cikin sujada, ila akhir sifatiha, zuwa ƙarshen siffa, allati lam adbituha. Yace amma siffar ta ni ban haddace ba. Iya daga cikin maganganun malamai, in yana so ya wautar da kai akan abu sai ya ce ni ban ma haddace abin ba dan ban bashi muhimmanci ba. Wato inda na yadda da shi da na haddace, amma tun da kaga ban haddace ba to ban yadda da shi ba. Li'annani la a'taqidu min haythu shar', don ni ban yadda da wannan sallah a shari'a ba. Salatu tasbih ko salatu tasabih duk ana gaya mata. A masallacin nan waye ya santa, waye kuma yake jinta, waye ya san salatu tasbih gabanin mu fara karatu? Wanda ya sani ya nuna kansa, wanda ya taba jin labarinta ko ya taba yinta ko ya taba jin hadisin ya ɗaga hannu. Ni na taba jinta gabanin yin. A ɗaga hannu sosai na gani. So akalla zan iya cewa fiye da rabin masallacin sun santa. Na biyu, wa ya taɓa yarda da ingancinta har ya sallace ta? Maybe mu samu kamar mutum, in na ce 50 bai yawa ba ko? Misali kamar 50, oke, ga wasu anan wanda sun taɓa yi. Waye kuma bai yarda da ingancinta ba, bai taɓa yin ta ba? Bismillah, a daga hannu. To kai matsalar ka da girma, ya yarda da ita amma bai taɓa yi, to kai mai babbar matsala ce. Abin da na fahimta a masallacin, waɗanda suka taɓa sallatan da suka yarda da ingancin sun fi adadin yawa fiye da wanda ba su yarda da ita ba su taɓa yin ta ba. Bayanai zan muku mai bi ƙari na ilimi, amma kowa sai ya ɗauki abin da ya fahimta ya aiki da shi. Na farko, yadda na faɗa, asali hadithin kamar yadda malai ce shi bai haddace siffar ta ba, siffar ya zo a cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi. Hadisi na nawa muka ce? Na'am. Hadisi na 1297 a cikin sunan na Imamu Abu Dawud. A Tirmizi hadisi na nawa? In baka samu dama ba to duk shekara. Waɗanda suke ga wannan sallah ta inganta daga cikin can magabata akwai kaman Abdullahi ibn Mubarak rahmatullahi alai.
Al-Asqalani rahmatullahi alaihi. Shi Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar, yana da a malamai 'yan baya-baya a waɗannan karnunnuka akwai babban malamin hadithi da ya rasu a ƙasar darasinsa Fatawa Rabigh a darasinsa na biyar, kuma baya ga haka an maimaita fatawarsa cikin maganan salatu tasbih yake nuna cewa eh, hadisin bai inganta ba, amma akwai hanyoyin da za mu iya taimakawa da su idan aka hada zai iya ka matsayin ko da hasanun ligairihi ko abin da ya kama da haka a bisa ga fahimta irin tasu. Waɗannan malamai duka sun tafi akan ana iya sallatanta. Hujjansu na farko shine cewa eh, hadisin bai inganta ba, amma yana da turuk, wato iya da hanyoyi. Turuk ɗin kuma yuqawwi ba'daha ba'dan, sashin hadisin na ƙara wa sashi ƙarfi. Tun da labarin ya zo ta wasu hanyoyi, to idan aka gwama hanyoyin aka yi kaman comparative analysis inda suke lakin lahu turuq kathira, fa min hadhihi turuq ba'dahu yuqawwi bata da ake dogara da su akwai babban malami Abdullahi ibn Mubarak alaihi rahmatullah da ya karantar da ainihin Imamu Daga cikin magabata za mu iya cewa duka Imam hadisi ingantacce yaƙini ne, hadisi mai rauni shine zato. Amma saboda me ya tara sahabbai waɗanda suke irin asalin alarammomi na baka ga na fudu akwai al'imma. Daga cikin magabata akwai shi ma Sheikhul Islam rahmatullahi alai ya kora inganta su a last Ramadan muna tafsiri, wane ne? Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, wanda kuma babban malamin hadisi ne. Wasu ma suna ganin a zuwa lokacin da ya rasu a duniya ba kamar sa, wallahu alam bisawab. Shi ma a cikin muhadara ta sai ce bai yarda da hadisi salatu tasbih ba, a fahimtar sa hadisin bai inganta ba. Sai ya ce even though Sheikh Muhammad Nasir ya inganta, amma akwai wani bahasi da ya coming across na manya-manyan malaman hadisin Yaman akan matsalar. Ya ce gaskiya da ya karanta sai ya taraju'i akan ingancin ta, koma cewa kan bata inganta ba. Sun haka ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Yadda a masallacin nan kuka saba, wane yana ga ta inganta, wane yana ga bata inganta ba, to haka yake sabanin magabatanku, haka su ma suka saba. Duk waɗannan maganganun ka duba kowa da irin abin da ya dogara da shi. Wani iya cikin masail da ba a ta da jijiyar wuya, wanda ya yadda sai ya yi, wanda bai yadda ba sai ya yi shiru. Shi yasa ni har ga Allah in ma ba dan darasi ya kawo mu ba, in dai ko a hanya aka tare matsayin salatu tasbih, sai in ce ka yadda da ita, kacin kace eh, sai in ce to bismillah. In kace a'a ban yadda ba, sai in ce to bismillah, zauna kan fahimtar ka. Akwai al'amura da ba a ta da jijiyar wuya, kuma gaskiya ni ba na ta da jijiyar wuya a ciki. Ina iya zama gida ɗaya da iyali na, ta ɗauki fahimtar ta akan wata matsala, mu yi sallah tare, ta yi nata, ni na yi nawa. Ai addini ba mulkin mallaka ba ne.
So kowa ya bauta Allah da abin da ya fahimta, shi yake da daɗi a ciki. In ban fahimci abu ban yadda ya inganta ba zan yi ba. In na fahimta zan yi, ko duk duniya ni kaɗai nake yi zan yi. Amma in bai inganta ba, in duk duniya kowa na ni bai damin ba, zan ba wa kowa uzuri. Ni dai zan bauta Allah da abin da na nutsu da shi, na yadda da shi, na samu kwanciyar hankali a cikinsa. Siffar salatu tasbih kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud da hadisi na 1297, duk da malam bai ka a nan bai kiyaye ba, amma zan faɗa ba wai ina bayani ne kuma don ni ga fahimta ta ba. Hadisi da asali na Ibnu Abbas shine dama dama, amma babu isnadin da ya inganta bisa ga wannan bayanan da na yi cewa ana yin ta raka'a huɗu ne. Za ka samu a cikinta akwai tasbihi a kowane raka'a guda 75. Idan kai 75 kai multiplying by 4 zai baka 300. Mutum zai sallaci raka'a huɗu ga wanda suke ga fahimtar ingancinta nake magana. Idan ya zo zai kabbara sai ya yi fatiha da sura. Bayan ya yi sai ya yi tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 15. Bayan fatiha da sura sai ya yi kafa 15. Mafiya yawa na filfilin rana ana ɓoye su, na dare ana bayyanawa a mafiya yawa. Mafhum? Tayyib. Bayan ya yi 15 sai ya yi ruku'i. Bayan ya yi tasbihin ruku'i sai ya ƙara wannan addu'a kafa 10. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Mun samu nawa? 25. In ya ɗago daga ruku'i sai ya ƙara 10. Nawa? 35. Sai ya tafi sujada sai ya yi 10. Nawa? Bayan ya yi kenan tasbihi na sujada sai ya 10, 45. In ya dawo ya zaman tahiya a zaman tsakanin sujada biyu sai ya 10, ya zama nawa? 55. Sai ya koma sujada ya tasbihi sai ya ƙara 10, ya zama nawa? 65. Sai ya ƙara dawowa ya zauna gabanin ya miƙe sai ya yi wannan tasbihi kafa 10, ya zama nawa? 75. To haka zai a raka'ar farko, raka'a ta biyu, raka'a ta uku, raka'a ta huɗu. 75 plus 75 plus 75 plus 75 ya baka nawa? Guda 300 kenan. Babbar magana ko? Kirgen ma aiki ne ko? So ga wanda suka inganta haka suke yin ta, amma waɗannan malamai duk da na kawo mahalla shi ma bai yarda da ingancinta ba. A cikin magabata ya ce shi ma bai nutsu da ita ba. So don haka matsala ce mai sauƙi, ina roƙon kowa ya bauta fahimta ko ya samu nutsuwa a muhimmanci. Ba ni zafafawa kuma ba na kwaɗaitar da wani ya zafa. Bautan Allah ana yi da abin da aka fahimta ne. Na'am. Don haka ya ce, in ji Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce, wa yara akharun, wasu daga cikin malamai suna ga anna salatar tasbih, lalle sallan tasbihi bid'atun makruha, ƙirƙirarren abu ne a cikin addini kuma abun ƙi ne a fahimtar su. Wa anna hadithaha lam yasih, kuma wannan hadithi na salatu tasbih bai inganta ba. Wa mimma yara zalika al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ibn Hajar Allah ya masa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, yana da fahimtar hadisin bai inganta ba. Wa qala, ya ce innaha la tasihu anin nabi, wannan sallah ba ta inganta daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. In kana neman ƙarin bayani, akwai littafi mai suna Masailul Imami Ahmad bin Hanbal li Abdullah, Abdullah ɗan ɗansa ne. In ka duba littafin shafi na 315, masail ne, wato kamar fatawoyin Ibn Hajar. Abdullah ɗin ɗansa ne, sunansa Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal. So shi ya kawo cewa babansa bai yarda da wannan sallah din ba, kuma bai yarda da cewa ta inganta ba. A namba na 315 littafin gabaki ɗinsa a sabon bugu yana da shafi 457 ne duka. To a namba na 315 ɗansa ya kawo cewa Imamu Ahmad ya ce bata inganta ba. Mafhum? Tayyib. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahama ya ce inna hadithaha kadhibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin nan ƙarya ne aka yi wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Shi ya mai da hadisin cewa maudu'i ne ba za'ifi ba. Don an ce ƙarya, wal kadhibul mukhtalaqul masnu ala nabi fa dhalika al mawdu'. To in an ce ƙarya ne, to wannan kuma ya mai da hadisin ma maudu'i ne a wurinsa, ba hadisi da yake da'ifi ba. In mun duba Minhajis Sunna Annabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, a volume na 7 namba na 434 yayi magana akai. Minhajis Sunna bugu biyu ne. Akwai bugu mai mujalladi 4 kadai, akwai bugu mai mujalladi 9. To wannan ina magana akan namban mai mujalladi 9 ne, ba mai mujalladi 4 ba. Mai mujalladi 4 ya fi sanuwa a cikin al'umma, amma mai mujalladi 9 kuma ya fi kyan bugu, saboda akwai ta'alikat a kansu, akwai tashihat da makamantansu. To a nan ne Shekul Islam rahimahullah yake cewa inna hadithaha kadhibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa hadisin nan ƙarya aka yi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, a volume na 7 namba na 434 kenan ko? Yace wa fil haqiqa, inji Shekul Islam rahimahullah, a cikin haqiqa anna man ta'ammalaha, duk wanda ya jujjuya siffar sallah din, waje da anna fiha shuzuzun, zai ga a cikinta akwai wasu abubuwa da suke da shuzuzi. In an ce abu shuzuzi, shine wani abu da abu ya keɓanta da shi da ya sa kokonto a zuciya a kansa. Akwai shuzuzi. Idan ya zama kullum kai kana son saba wa mutane, sai a ce kana da shuzuzi da yawa. Hatta bin nisba lishar, har ma idan ka duba alaƙar sallar da shari'a, za ka ga akwai abin da baka nutsuwa da shi a zuciya. Innal ibadata imma an takuna nafi'atan lil qalb. Ita ibada, idan kana yin ibada ka riƙa samun nutsuwa a cikin zuciyarka. Wala budda li salahil qalbi minha, kuma ba da rana, aw kulli usbu'in, ko kowane sati, kullu jumu'atin hadisin ya ce, ko kulla shaharin, ko a yi ta a kowane wata, ko kuma aw fil umri marra, ko kai tacciya mai wannan siffar ba, ko kai kullum, ko kai sau ɗaya a sati, ko sau ɗaya a wata, ko sau ɗaya a shekara, ko sau ɗaya a Ƙur'ani ko a harcen fiyayyen halitta da ke da irin wannan ba. Su kuma ibadu ya dace ta yi kama da wata ibada daga cikin wanda suka tabbata. Wannan fahimta ce ta Sheikhul Islam rahimahullah. Na'am. Wa hadhihi fil hadith alladhi jaa anha, afwan, wa hadha la nadhira lahu fi shari. Wannan la nadhira lahu, ba abun da ya kama da shi a shari'a. Wannan la annafiya ne lil jinsi, so zai zama la nadhira. Fadalla ala shuzuziha sanadan wa matanan. Don haka a cikin isnadinta, isnadi shine silsilatul rijal almuwassila ila matan, wato chain of narrators din akwai shuzuzi. Matanin kuma shine content, asalin saƙon hadisin. A cikin content din maganar ma akwai shuzuzi, abin da zuciya ba ta nutsuwa da shi, inji Sheikhul Islam rahimahullah. Wa anna man qala innaha kadhibun, daga cikin wanda ya ce ita ƙarya ne, ka Sheikhul Islam, kamar Sheikhul Islam, fa innahu musibun. Ibn Uthaymin rahimahullah yake cewa Sheikhul Islam a nan ya dace, to yanzu shi yana masa makin ne, kamar ana makin, to shi da ya ce ƙarya ne to ya dace. Walidha, saboda haka kala Sheikhul Islam, Sheikhul Islam rahimahullah ya ce innahu, lalle shi, lam yastahibbaha ahadun min al-a'imma, babu ɗaya daga cikin a'immominmu na musulunci da ya shar'anta ta, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad. Kuma a yawanci ana iya ibada ko da ba su yi ba in ta tabbata a cikin hadisi ingantacce, ana iya yi, don ba nasin da ya ce sai sun san abu a duniya ya zama ibada. Amma idan suka karantar da shi, Bisa ga ala iliminsu da kuma alamar tsoron Allah su ta bayyana a duniya. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Alamar tsoron Allah su da kuma abin da suka sani na hadisi, to in abu ya buya gare su yakan zama akwai kokwanto. Kamar Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, ana ga ya hadda hadisi alf alf, wato hadisi dubu sau dubu, hadisi miliyan 1 kenan. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah. Kaga ai maganar babba ce ko? Na'am. Yace wa inna ma masaltu biha, Ibn Uthaymin rahimahullah yake cewa na ba da misali da wannan sallah li'anna su'ala anha kathirun min ar-rijali wan nisa, saboda tambaya daga wajen maza da mata ta yi yawa a kai. Ni ma babu tambayar da ba a mun, ban taba ba da amsa in public ba, sai a yau da karatu ya zo kai. Amma ban taɓa, in ka bi duk darussa na, babu inda na taɓa amsa tambayar nan. Kuma Allah ya taimaka, masu karanta mun tambaya ma babu wanda ya taɓa karanta. Da sun karanta ma Allah cewa Allahu alam ne, har ga Allah haka. Amma ba a taɓa samun jarrabawa da wani ya karanta mun ita ba. Ko kai har irin program ka je jiha a buɗe rediyo a yi ta maka telefon ana tambaya, ba wanda ya taɓa tambaya na akanta. To Allah ya taimake ni, don wani al'amarin gara ma ba a tambaye kan ba. Duk wanda yake da fahimta, in ka ji ka nutsu da ita, bismillah, ka sallace ta. In ka ji baka nutsu ba, wallahi ka bari, ba ta daga cikin rukunan addini. Mafhum? Tayyib. Don haka tambaya akan ta na da yawa. Don haka wannan amsar da na yi da bayan da na yi ta amsa, nan gaba ba sai wani ya ƙara tambaya ta ba. An fahimta? Mafhum? Tayyib. Don haka Isa ya gama da ita shi ma, tun da karatu ya kawo mu, to mun yi bayani. Yace fa akhsha an takuna hadhihi albid'a amran mashru'an, ina tsoron kada wannan bid'a na yin wannan sallah, kirkirarriyar ibada a cikin addini, ta zama wani al'amari ne da aka shar'anta. Wa inna ma aqulu bid'a, ina ƙara faɗan cewa kirkirarren abu ne a cikin addini, inji Ibnu Uthaymin rahimahullah. Wa aquluha walau kanat thaqilatan ala ba'd an-nas, duk yadda ka ji nauyin maganar, ya ce an faɗa din, an faɗa duk nauyinta, eh, an faɗa, amma ba ni na karzo man ba, ni ma rataya a gaba ni. Shi yana faɗa, ba wai ni na faɗa ba. Yace walau kanat thaqilatan ala ba'd an-nas, ko da ta yi nauyi akan wasu, ya ce an ce maka an faɗa ɗin ƙirƙirarren abu ne a cikin addini da addini bai shar'anta ba. Ni ina isarwa ne, ka fahimce ni? Ba ni nake faɗa ba, magana ta bace, eh, fassara nake yi. Eh, wato walau kana thaqila, an faɗa ɗin shine magana. Eh, an faɗa. Na ga wannan takalo na yana harara na, ba ni na karzo ba, ni ma rataya aka bani. Yace li'annana na'taqidu anna kulla man dana Allah subhanahu mimma laysa fi kitabillah, lalle ne duk wanda ya bauta wa Allah da abin da bai cikin littafin Allah, aw sunnati rasulihi, ko bai tabbata a cikin karantarwa ta Annabi Muhammadu ba, tsira da aminci sabbata a gare shi, fa innahu bid'a, wannan ibadar da ya sunanta bid'a, bi ma'ana kirkirarren abu a cikin addini. Kirkiran abu a addini shi ake nufi bid'a a shari'a, abin da aka kirkire shi baya ciki. Don shi addini bitti ba ne laftida, ana musulunci da kwaikwayo ne da biyayya ne, ba da kirkira ba. Biyayya ake, shine addini. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kullul ulumi siwa alqur'ani mushghilatun illa alhadith wa illa alfiqh fi ad-din, fal ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. So ilimi, haƙiƙanin ilimi shine a ce maka Allah ya ce. Ilimi a ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce. Ilimi malamai sun yi ijima'i. Ilimi a imma ɗin nan da muke gani, Malik, Shafi, Abu Hanifa rahimahullah da sauran magabata sun rubuta, sun kafa hujja. To duk wannan sunansa ilimi ne. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa al-ilmu ilman a cikin Manaqibu Shafi'i, a cikin Adabu Shafi'i wa Manaqibuhu, volume na farko, namba na 244, ya ce al-ilmu ilman, ilimi biyu ne, ilmu din wa ilmu duniya. Akwai ilimin duniya, Da addini. Ya ce fal ilmu liddin, ilimin addini shine alfiq, shine fahimtan addini na hakika, iya istinbadin hukunce hukunce a Qur'ani da ingantattun hadisai. Ya ce amma ilimin duniya, ya ce shine at-tibbu, shine ilimin likitanci, medicine ko MBBS, shine mafi muhimmancin ilimin duniya. Duk ilimin duniya ba na addini ba, babu ilimin da ya kai medicine muhimmanci. Ke sa gidanka inda hali akalla a samu ɗanka ɗaya ko ‘yarka ɗaya ta zama ko ya zama medical doctor. Duk ilimin duniya, in dai na duniya ne ba na lahira na addini ba, babu wanda ya kai medicine. Abin da ya shafi a san halittar mutum, human anatomy, human physiology na mutum. Anatomy halittar ɗan adam, physiology nasa kuma functions na gaban jikinsa da alaƙar da ke da alaƙa da juna tsakaninsu. Sai Imamu Shafi rahimahullah ke cewa la taskunanna baladan, kar ka kuskura ka rayu a garin da babu malamin da zai maka fatawa akan addininka, kuma babu likitan da zai baka fatawa akan lafiyar jikinka. Duk garin da zaka zauna ya zama akwai mutum biyu. Na farko akwai malamin addini da in ka shiga ruɗani zaka je gaban sa, akar maka lamuna da tambaya. Na biyu, idan babu lafiya za a je wajen likita. Ya ce duk garin da ba mai fatawa kuma babu likita, don Allah kar a zauna a wurin. In dai za ka zauna, zauna garin da akwai mai fatawa. Mai fatawa yana kula da spiritual component of your body ne, ruhinka. Likita kuma iya kula da physical component, anatomy da physiology naka. Sai ce duk garin da babu likitan zuciya da likitan gangan jiki. To yanzu hatsarin da muke ciki ma, wani ma yana ba da maganin gargajiya. Maganin gargajiya akwai mai inganci, akwai tibbun nabawi, amma shi ma sai a ce doctor ne. Sai ka ga mutum title, wasu ma har wa'azi suke sa musu doctor, amma a tarihi ba karatun doctor wani yayi ba, kawai magani yake bara sai zama doctor. Shi yasa dole a riƙa bambance doctor na medicine da doctor na Qur'ani da doctor na hadisi da doctor na koma menene. Bambance dokta da yake karanta itatuwa yake ba da maganin gargajiya, saboda kada a samu rudani. In ba a bambance ba, to kowa sai ya kinkimi dakta sai ya sa wa kansa. Jiya na karanta na ga National Universities Commission sun fitar da wani circular akan waɗanda suke rubuta dokta a sunansu ba su da dokta, cewa za a ɗauki mataki a kansu. Jiya nake ga circular. Saboda in ba haka ba, yanzu akwai wanda na sani ya taɓa mun taɗi, shi dokta ne na ilimin addini, yana Bauchi, Professor Yahaya Yaro, maybe da yawa kun san shi. Ya taɓa ban labari shekara 20 da suka wuce ko wasu da haka. Ya ce da ya zama dokta PhD holder, wani ya zo ya same shi a gida, wai ya zo ya ba shi magani. Ya ce a ba fa doktan likitanci ba ne, doktan na PhD ne, na karatu ne, digiri, masters, PhD. Ya ce oh, karatu ne kai naka? Ya ce eh. Ya ce to shi kenan, suka yi sallama ya tafi. Na taɓa zama a bakin Darut Tauhid, muna tare da marigayi Malam Muhammad Awwal Albani, Allah ya masa rahama, shekara ta 2004, shekara 21 da suka wuce. Yawanci mukan zauna da shi da su Professor Salisu Shehu a bakin harami nan Darut Tauhid. Yawanci shine wajen zaman mu daga la'asar har isha. So wasu suka zo lokacin suna magana akan wasu matsaloli a Najeriya. Ok, wajen 2000 and most probably wajen 2007 ne, in zan iya tuna, 2007 ne ba 4 ba ne. Sai wani ya zo yake complain akan Najeriya cewa wani matsayi aka ba wani mutum wai dokta, mutanen Sakkwata ne daga jin Hausarsu. An ba wani dokta, wallahi duk ya hana ruwa gudu a ma'aikatar, komai aka zo sai ce ba zai yi ba. Ya ce ai ni na san ba za a yi abun kirki da shi ba, tun da aka ce dokta ne kuma aka ce ba doktan ba da magani ba ne, na san to akwai shirme da yawa abun nan. Wai dokta ne amma ba na likitanci ba. Ya ce to ya san akwai shirme da yawa. Ala ayi halin, dokta mai PhD dokta ne, doktan likitanci dokta ne, veterinary doctor dokta ne, amma a cikinsu mafi daraja shine doktan likitanci, musamman ya kai consultant ko PhD holder. A duk ilimin duniya babu abin da ya kai ilimin medicine, babu wanda ya kai shi. Shi yasa mu dage 'ya'yanmu su yi karatun zamani, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Kar mu basu akan guda ɗaya. Yaranmu su yi abu biyar: su yi karatun addini, musamman haddan Qur'ani da sanin ma'anarsa da karanta maganganun fiyayyin halitta sallallahu alaihi wasallam da ilmul wasa'il. Na biyu, su yi karatun boko.
Mu samu likita, mu samu wanda zai yi specialization a abin da ya shafi ko gynecology, ko ta yi gynecology, wani ya yi specialization akan abin da ya shafi likitan yara, wani likitan ido, likitan kunne, wani ya zama injiniya ne, wani ya zama lauya ne, wani ya zama accountant ne, wani ya zama masanin kwamfuta ne, wani ya zama masanin artificial intelligence ne, a cyber security ne, a robotics ne. Duk wannan ilimin muna bukatan su, jama'a. Yaranmu ya zama in ka kalle su a addini alarammomi ne, sun iya kira'o'i, sun iya tafsiri. In ka juya nan wurin, likita ne gogagge, consultant ne, ko PhD holder ne a medicine din, ko injiniya ne yana da PhD, ko kuma wani masani ne na duniya, ko gogaggen lawyer ne, Senior Advocate of Nigeria ne. Sannan na uku, mu koya musu kyawawan ɗabi'u, su zama suna da ɗabi'u na karamci, gaskiya, haƙuri, kunya, girmama na gaba, sanin ya kamata, dattaku da taimakon jama'a. Na hudu, mu koya musu sana'a, ko su zama noma, ko mu koya musu kasuwanci in suka zo hutu, ko mu koya musu wani abu na sana'ar hannu. Da ana koya mana makanikanci, ɗinki, ana koya mana gini. Yanzu ga abu na zamani, renewable energy, installing solar panel misali, gyaran kwamfuta, software development da makamantansu, mu koya musu. Na biyar, mu bi bayansu da addu'a, Allah ta'ala ya albarkace su. Mu zama mentors ɗinsu ta inda in sun kauce hanya za mu gyara musu. Duk wanda ya tashi gaban dattijo ya san haka ne. Mun rabu da iyayenmu maza shekara 10 da suka wuce, amma duk matsayinmu a cikin al'umma bai hana a kira mu a ce yi kaza, kar ka yi kaza, a maka faɗa. Kuma mu tarbiyyar mu, iyayenka ba sa maka kuskure. Haka za ka ji a maka faɗa, a ce to Allah ya muku albarka, ka je ka. Yaran yanzu suna ga su they are independent saboda akwai freedom. Yaro ɗan shekara 25 ya fi ƙarfin ubansa. Yarinya yar 22 years ta fi ƙarfin uwarta, wai tana ga tana da yanci, ita ta je makaranta, ta yi boko. Allah waɗannan ka yi lalace. Ina ga dai zai wahala mu iya gamawa ko? Yayi muke da lokaci? So sai mu tsaya a wurin. Za mu tashi akan hadisi na biyu kuma insha Allahu ta'ala wajen istidlali da zai kawo. Assalamu alaikum. Yana da buƙatar yin magana? Are you interested in saying salam to the congregation? No, you can come here and say salam and convey your greetings to them, inshallah. Tafaddal, inshallah. Sakatare na gwamnatin jihar Edo, kamar yadda shi malam ya zo da sun zo da Sheikh Ibrahim Duguri ne, insha Allah. Zan ba shi dama ya zo ya gaisa da ku ko?